الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، ففي السنن أن رجلا نذر أن ينحر إبلا ببوانة، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: هل فيه وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ قال: لا. وقال عليه الصلاة والسلام: وهل فيه عيد من أعياد الكفار؟ قال: لا. قال صلى الله عليه وسلم: إذن فأوف بنظري. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya uwa, hakika addinin Musulunci addini ne shakundum, addini ne bakan daman addini. Babu abin da ya rage, babu abin da yake da buƙata na ƙari, babu inda ya gaza, babu inda bai hanga ba, bai hango ba, babu wata kafa da addinin Musulunci bai toshe wa ma'abutansa ba. Addini ne wanda ya ƙunshi ibada, ƙulla alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa. Addini ne wanda ya ƙunshi aƙida, abin da bawa zai kudirce game da sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala da annabawansa da mala'ikunsa da littattafansa da ranar ƙarshe da kuma ƙaddara. Addini ne wanda ya ƙunshi kai kawun bil'adama, yadda za ka sa kaya, yadda za ka ci abinci, yadda za ka shiga gida, yadda za ka fito, yadda za ka yi mu'amala da iyali, yadda za ka yi mu'amala da 'ya'ya, yadda za ka yi mu'amala da maƙota, yadda za ka yi mu'amala da makusanci da kuma wanda yake na nesa. Addini ne bai bar kaɗan ba, ballantana mai yawa, bai bar ƙarami ba, ballantana babba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ma farraqna fil kitabi min shay. Babu wani abu da muka rage ko muka yi gaje wajen mu isan muku da sakonsa a cikin wannan babban littafi. A wani wajen Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Dukkan komai mun yi bayanin sa filla filla, mun yi bayanin sa dalla dalla. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Dan haka ne muke bayanin ayoyi dalla dalla dan tafarkin mabarnata ya fito fili a san shi dan a guje masa. A wani wajen ya ce: liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Wanda ya ga dama ya rayu bisa ga hujjoji da dalilai, wanda ya ga dama ya rayu akan bata, amma ba dan bai sani ba, ba dan ba mu isar masa da sako ba, ba dan ba mu yi masa gamsasshen bayani ba. Allah subhanahu wataala bai bar mu sake babu kaidi ba, bai bar mu kara zuba ba, bai bar mu sasakai ba. Ubangiji subhanahu wataala bai halicce mu dan wasa ba. Allah mai girma da buwa ya ce: a yahsabul insanu an yutraka sudan. Tsammanin mutum za mu halicce shi mu bar shi kara zube, ba mu koya masa yadda zai rayu ba, ba mu nuna masa abin da muke so ba, ba mu nuna masa tafarkin shiriya da tsira ba, ba kuma mu nuna masa hanyar halaka ba. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Ubangiji ya ce mun riga mun nuna wa ɗan adam tafarki, ko tafarkin godewa ko tafarkin fitsarewa. Wa hadainahu najdain, mun nuna wa ɗan adam turba guda biyu, turbar da za ta kai shi aljanna dodar, da turbar da in ya bi shi za ta bauɗe da shi daga tafarkin tsira ta kai shi zuwa ga tafarkin halaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Da dai ba mu halicci sammai da ƙasai ba tare da manufa ba. Zalika zannu allazina kafaru. Wannan shine zaton kafirai cewa duniya Ubangiji bai yi ta da manufa ba, kawai coincidence ne, kawai accidentally ne kowa ya zo duniya. Da ka kai abin da ka ga dama, ka rayu yadda kake so, kada wani ya maka katsalandan, kuma ka mutu ka je ka samu irin abin da ka ga damar ka samu, babu wani mai maka shishigi a cikin al'amuranka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: a fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada, attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma.
Yaqulu wa ya'tina farda. Baka ganin kafiri ya kafircewa ayoyin Allah, amma kuma tare da haka yana rantsuwa, yana cin alwashi, yana cewa wallahi ko ana so ko ba a so, ko ana ha maza ha mata, la'utayanna malan wa walada, sai an bani kuɗi, sai an bani 'ya'ya. Yana ganin dolen dole ne a yi masa haka, ganin damarsa ne ya zama mai haka, babu wani tsarin Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin rayuwarsa. Sai Allah madaukakin sarki ce attala al-ghaiba, shin yanzu da yake wannan kuri da cika baki ya yi tsinkayo gaibi ne, ya leƙa littafin Allah ne, ya ga satar amsar abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta zai faru a rayuwa? Am ittakhadha inda rahmani ahadan, ko agreement suka yi shi da Allah suka rubuta ga abin da za ka yi min Allah, Allah ya yi signing, shi ma ya yi signing akan cewa hakan za ta faru. Sai Allah ya ce kalla, duk ba a yi ɗaya daga ciki ba. Sanaktubu ma yaqulu, duk ko wannan cika baki da yake yi bayan kafirci za mu rubuta. Wa namuddu lahu min al'azabi maddan, kuma sai mun ninninka masa azaba ninki bayan ninki. Wa narithuhu ma yaqulu, kuma za mu tattara masa duk waɗannan maganganu da yake na baƙuwa da na sakin layi da na izgilanci ga Allah da rashin kunya. Wa ya'tina fardan, kuma zai zo gaban mu shi kadai ya amsa tambayoyin waɗannan ayyuka da ya aikata da waɗannan zantuttuka da ya furta. A wata ayar Ubangiji subhanahu wataala ya ce afasibtum annama khalaqnakum abathan, shin tsammanin ku mun halicce ku ne dan wasa? Wa annakum ilaina la turja'una, kuma ba za ku dawo wajen mu ba ko ba daɗe ko ba jima. Fata'ala Allahul malikul haq, sarki ya tabbata ga Allah ubangijin gaske. Ba zai yiwu ba a ce Allah yayi abu babu manufa. Ko mai hankali da tunani baya abu babu manufa, ballantana ubangijin masu hankali, mahaliccin masu tunani. Allah subhanahu wata'ala a wata ayar ya ce wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ba mu halicci sammai da kasai ba dan mu wasa. Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah ya ce da wasa nake so in yi, sai in yi wasa irin nawa da waɗanda nake so su yi wasa da ni, amma ba da bayina waɗanda suke ƙasa ba, makaskanta ba, waɗanda muka halicce su ba daga koman komai ba. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqadarna fa ni'mal qadirun. Ubangiji ya ce kai dan adam, baka san mun halicce ka ba ne daga ruwa wulakantacce, muka ga dama muka mai da kai abin da muka so ka zama, muka baka kulawa da tsaro tun cikin mahaifiya har zuwa duniya, muka gwargwada maka komai yadda za ka rayu in kana so ka zauna lafiya. Madalla da mai kaddarawa shine ubangijin talikai subhanahu wata'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana cewa rayuwa baki ɗayanta ibada ce ga Allah. Idan aka ce ibada, suna ne dunkulalle wanda ya ƙunshi duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, na ayyukan zahiri da ƙudurin zuci da mu'amalar mutum da mutum da maganganu na fili da kuma na ɓoye. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ce al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Ibada suna ne shakundum wanda ya ƙunshi komai da komai na duk abin da Allah yake so kuma yadda a yi shi. In ka yi shi dan Allah, ka yi shi yadda ya ce a yi, to wannan abin ya zama ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma babu wata ƙofa, babu wata kafa, babu wani ɓangare daga cikin sassan rayuwa wanda ibada ba ta shiga ciki. Akwai ibada a cikin maganganu, akwai ibada a cikin ayyukan gabbai, akwai ibada a cikin ƙudurin zuci, akwai ibada tsakanin Allah da bayi, akwai ibada tsakanin bawa da bawa ɗan uwansa. Ma'ana abin da Allah ya ce ka yi wa ɗan uwanka, in ka yi shi kamar yadda Allah ya ce, to Allah Maɗaukakin sarki ka bautawa. Kamar mutum ya bi mutum idan yana da haƙƙi a kansa, iyaye ‘ya'ya su bi su, mata su bi mazajensu, wanda yake na ƙasa ya bi shugabansa. Wannan dukkaninsa ibada ce bisa ga umarnin Allah subhanahu wata'ala da manzansa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana wannan ka'ida a ƙarshen ayoyin suratul an'am, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka shelanta musu wannan magana, ka isar musu da wannan saƙo: kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kul, ka ce da su, inna salati, hakika dukkan sallolina, wa nusuki, da dukkan ibadata ta aikin haji ko umra, ko kuma dukkan ibadata ta yanke-yanke, yankan suna ko yankan fidiya ko yankan hadaya, domin kalmar nusku ana faɗarta ana nufin ibadojin aikin haji. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkuru.
Allah inda al-mash'ar al-haram واذkuruhu kama hadakum. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. To haka nan akan ce da yankan dabba kadai wacce Allah ya umarni da a yanka da bisa dalilin da Allah ya ce a yanka ta, ko dai yanka na hadaya ga wanda ya je aikin haji, ko fidiya ga wanda ya aikata abin da ba a so a aikata kuma in an aikata sai an yi fidiyar, ko yanka irin na aƙiƙa na ragon suna. Ubangiji madaukakin sarki ce faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Nusuk ana nufin yanka dabba. To da haka dukkanin waɗannan ibadoji baki ɗaya, hatta yanke-yanke na dabbobin da za a ci ba ana yin sa ba ne dan ganin dama, domin ita dabbar baiwar Allah ce, raba ta da rai sai da izinin mai ran shine Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma bai yadda ba a raba dabba da ranta sai da abin da shi mai dabbar ya ce a raba ta da ranta dan shi, kuma a ambaci sunansa a kai. Da haka ka ce musu dukkan waɗannan abubuwa da kake yi, wa mahyaya da ma rayuwar baki ɗayanta duka, wa mamati da ma mutuwa duka, lillahi rabbil alamin, ana yin su ne dan Allah ubangijin talikai, kamar yadda ya tsara, kamar yadda ya umarni a yi shi dan shi shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa subhanahu wata'ala. Da haka wannan ayar ta tabbatar da cewa duk kai kawon mutum ibada yake ga Allah, ya san wannan ko kada ya sani, domin daman ƙashin bayan zuwa duniyan shine dan a bauta wa Allah. Duk wani abu da ɗan adam yake yi a wannan rayuwa in ba addini ba, in ba bautar Ubangiji ba, to ya sani ba wannan ne ya kawo shi duniyan ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ban halicci mutane ba, ban halicci aljanu ba, illa liya'budun, sai dan su bauta mun, inji Allah. Ma uridu minhum min rizqin, ba na son su tara mun abinci ko arziki, wa ma uridu an yut'imun, ba so nake su yi karo karo ba dan su ciyar da ni, domin shi Allah sai dai ya ciyar baya ci. Wa huwa yut'im wa la yut'am, shi ciyarwa yake ba a ciyar da shi, domin shi as-samadu ne. Idan aka ce as-samadu wanda bai da ciki, duk mai ciki yana ci, shi ko Allah cikin kamanninsa da sifofinsa babu ciki, da haka babu magana ci a tare da Allah subhanahu wataala. Da haka ban halicci bayi ba dan su tara mun kuɗi, ban halicci bayi ba dan su tara mun abinci, domin in kuɗi ne ni nake ba su, inji Allah. In ciyarwa ne ni nake ciyar da su. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ubangiji subhanahu wataala shi yake amintar da mutane daga halin tsoro, kuma shi yake ciyar da su daga yunwa. Da haka Allah shine mai azurtawa kuma shine mai ciyarwa. Da haka duk abin da za a yi ya zama bauta ce gare shi subhanahu wataala, domin wannan shine kashin bayan da dan shi Allah subhanahu wataala ya halicci duniya, ya halicci lahira, ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai, ya tayar da masu wa'azi bayan shuɗewar manzanni, kuma ya ba wa 'yan adam hankali don su iya ware daidai da kuma abin da yake ba daidai ba. Amma duk da wannan abin mamaki ya 'yan uwa, a yau za ka samu mutumin da yake dangantuwa zuwa ga wannan addini mai daraja, wannan addini mai kima, wannan addini mai martaba, addinin da ba a yi ba ba za a yi ba kamar sa, addinin da dukkanin annabawa suke tutiya da shi, addinin da ya tsamo 'yan adam daga bautar bayi 'yan uwansu ya danganta su ga bautar Ubangiji mahaliccinsu, addinin da ya fitar da bayi daga duhun jahilci ya kawo su zuwa ga haske, addinin da ya fito da bayi daga gaba ya kulla alaƙar zumunci a tsakaninsu da juna, addinin da ya nuna babba ya tausaya wa na ƙasa, na ƙasa kuma ya girmama babba, addinin da ya sanya 'yan uwantaka da tausayi da mutuntaka da dukkan abin da ya kamata a ce ɗan adam ya rayu da shi. Amma sai ka samu duk da haka Allah ya maka baiwa da wannan gagarumin addini, ya maka wannan gagarumin tagomashi, amma kuma musulmi ya zama cewa wai yana kwaikwayon wanda ba shi ba. A wani dalili? Wallahu ta'ala a'lamu. Dukkanin mutumin da ka sa shi a gaba kake kwaikwayonsa, to ko ka faɗa ko kar ka faɗa, kana nuna cewa ya fi ka. Domin kwaikwayo abin da yake nunawa kenan, wane ya fi ka, da haka yanzu kake kwaikwayonsa dan kai ma ka samu ka kai inda ya kai. To addinin musulunci ko shine addinin da Allah ya zaba, babu wani addini da ya kai shi ballantana ya fi shi. Addinin da dukkanin annabawa, kamar yadda na faɗa mana, suka zo da shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine farkon wanda ya raɗa wa musulmai sunan musulunci. Millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu. Tafarkin babanku Ibrahim wanda ya raɗa muku sunan musulmai tun kafin ku zo duniya. Addinin da Allah subhanahu wataala ya gaya mana annabawan da suka zo bayan Ibrahim suna tutiya da shi kuma suna dangantuwa zuwa gare shi.
Misali, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, gagarumin annabi, annabin da Allah da kansa ya ce da shi babban annabi, waja'ahu rasulun karim, mun tura wa Fir'auna babban manzo, gawurtaccen annabi, annabin da Allah subhanahu wata'ala yake magana da shi. Amma tare da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam tuciyarsa shine shi musulmi ne. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya ku mutane na, in da gaske kun yi imani da Allah ku dogara ga jire shi, in dai da gaske ku din musulmi ne. Kaga kenan addinin Annabi Musa ma shine addinin musulunci. Allah subhanahu wataala yana magana game da Attaura, littafin da ya turo Annabi Musa da shi, ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Mu muka aiko da Attaura, a cikinta akwai haske, a cikinta akwai shiriya. Annabawa suna yin hukunci da ita. Waɗanne irin annabawa? Sai Allah ya ce allazina aslamu, annabawan da dukkaninsu suka musulunta, suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Addinin da annabawa suke wa 'ya'yansu wasici da shi cewa bayan mun bar duniya kar ku yadda ku riƙi wani abu in ba wannan addini ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi Ibrahim ya wa 'ya'yansa wasici da cewa bayan na bar duniya kar ku bauta da komai in ba da addinin musulunci ba. Haka jikansa Annabi Yaqub shi ma ya gaya wa nasa 'ya'yan. Addinin da Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya nemi wani addinin da ba shi ba yayi hasara, ya tabe, zuwansa duniya ya zama hasara, gwanda ma a ce bai zo ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addinin da bai bar babba ba, kamar yadda na faɗa, bai bar ƙarami ba. Addinin da aka tambayi ɗaya daga cikin sahabban Annabi, domin su kullum tuciyarsu duk abin da za su yi su ce Annabi ne ya ce, Annabi ne ya koyar, ga yadda ya ce mu yi, ga yadda ya ce kar mu yi. Wani bai Yahude ya tare Salmanul Farisi ya ce kullum ku magana ku cewa annabinku ya koyar da ku komai, shin annabinku ya koyar da ku har zaman masai, har shiga ban ɗaki? Ya ce wallahi annabinmu ya koya mana har shiga ban ɗaki da yadda za a durƙusa a biya buƙata, a shiga da hagu, a fito da dama, ga zikirin shiga, ga zikirin fitowa. To annabin da bai barka a ban ɗaki ba, kana tsammanin zai barka a kasuwa? Annabin da bai barka a ban ɗaki ba, kana tsammanin zai barka da sunan ibada a masallaci bai koya ma yadda za ka yi sallah ba? Annabin da ya ce fasallu kama ra'aytumuni usalli, annabin da ya koya maka tsuguno a cikin masai a ban ɗaki, wanda duk wanda kaga ya shiga ban ɗaki larura ce ta kai shi, to amma sai ya ƙyale ka a wajen farin ciki ko baƙin ciki bai koyar da kai yadda za ka yi ba. Wannan ko shakka babu ba daidai ba ne ba. Addinin musulunci ya koya mana hatta bukukuwan da za mu da sunan ibada, da abubuwan da za mu da sunan farin ciki, da abubuwan da za mu da sunan baƙin ciki. Hadisai masu yawa sun zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana mu saba wa Yahudawa, mu saba wa Nasara. Wannan sabawa Yahudawa da sabawa Nasara da aka gina addinin musulunci a kanta, sabawa ce a cikin komai da komai, babba ko ƙarami, hatta a cikin tufafinsu, hatta a cikin komai da komai nasu, babu abin da Allah subhanahu wataala ya ce mu koyi da su. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala takunu minal mushrikin innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kada ku zama kamar mushrikai waɗanda suka rarraba addinin su suka zama ƙungiyoyi daban-daban, kowa kuma yana jin in ba shi ba ba wanda yake akan daidai. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay wa qalu lan yadkhula al jannata illa man kana hudan aw nasara. Da haka Allah subhanahu wataala ya hana mu mu koyi da Yahudawa a jiya da kuma a yau da ma a gobe. Haka nan ya hana mu mu koyi da Nasara, sawa'an Yahudawa jajaye ko Yahudawa baƙaƙe, sawa'an Nasara jajaye ko Nasara baƙaƙe, waɗanda muke rayuwa da su gari guda ko ƙasa guda, ko kuma waɗanda suke a ƙasashen ƙetare. Ubangiji subhanahu wata'ala a wata ayar ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, lalle waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay, kai manzo Allah baka tare da su a cikin komai. To haka nan mabiyanka ma na gaskiya ba sa tare da su a cikin komai. Innama amruhum ila Allah, kadai al'amarinsu yana wajen Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, kuma da sannu Ubangiji zai ba su labarin duk abin da suka kasance suna aikatawa a wannan rayuwa na shirme da baragada da bankaura, yin farin ciki da mummunar aƙida ta zagin Allah, yin baƙin ciki da mummunar aƙida ta zagin Allah, wanda duk akan wannan addinan da ba na musulunci ba suka ɗoru.
Idan ka ga Bayahude yana murna, in ka bi sanadiyyar murnar tasa zagi ne ga Allah. In ka ga Bayahude yana fara'a ko yana murmushi, to cin mutuncin Allah aka yi ko addinin Allah ko annabawan Allah yasa yake murna, yasa yake farin ciki. Haka nan idan ka ga yana bakin ciki. Shi yasa dukkanin kai kawansu addinin musulunci ya ce mu guje su, mu guji yin koyi da su don gudun kada mu fada cikin ire-iren abubuwan da suka fada. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud da Musnad na Imam Ahmad da sunan na Imam Nasa'i daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas ya ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya zo Madina, ya zo ya tarar da mutanen Madina suna da wasu ranaku guda biyu da suke murna a shekara. Ɗaya ana kiranta da yawmun Nairuz, ɗaya ana kiranta da yawmul Maharajan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan ranaku da kuke biki a cikin su daga ina kuka samo su? Sai suka ce ai ranaku ne da tun tun tale-tale, tun iyaye da kakanni, tun lokacin ba mu musulunta ba, in dai waɗannan ranaku suka kewayo a Madina ana farin ciki, ana murna, ana yanke-yanke a cikinsu. Sai manzo Allah ya ce to daga yau Allah ya musanya muku su, kada ku sake biki ko murna ko farin ciki a cikinsu. In biki ne ko murna ko farin ciki, to ga ranar idin babbar sallah, ga kuma ranar idin ƙaramar sallah. Ita wannan rana da ake kira da yawmun Nairuz, ɗaya daga cikin waɗannan ranaku guda biyu da maguzawan Madina suke biki a cikinsu duk shekara, ita ce dai rana irin ta yau, ranar 1 ga watan shekarar Turawa. Da haka tun tun tale-tale, tun annabi yana raye ana yin wannan Happy New Year. Ranar duk da shekara ta kewayo makamanciyar irin wannan rana, za ka samu waɗanda ba musulmi ba suna murna, suna farin ciki, suna annashuwa. Amma tuntuni manzo Allah ya sa jan biro ya soke, ya cancel, ya ce kar a yi. Amma abun mamaki, da yawa daga cikin musulmi ba su san wannan labarin ba. Wani ya ɗauka bikin Happy New Year yau aka soma. Abu ne mai tsawon tarihi da ɗaɗɗe. Addinin musulunci ya san da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tar da shi, amma ya hana, ya ce kar a yi. To amma kuma a yau da yawa daga cikinmu muna aikatawa, ko dai saboda rashin sani ko kuma saboda sakaci da addinin mu, ba mu ɗauki addinin mu wani abun murna ko abun kima da daraja ba. A lokacin da su abokan zaman mu waɗanda ba mu ba, Kiristoci ko Yahudawa, ba za ka taɓa ganin su suna murna a ranakun bikinmu ba. Amma mu za ka samu muna murna a ranakun bikinsu, ƙila har mu ɗauki kyauta mu kai musu, ƙila har mu je a yi wani biki tare da mu da su. To kaga wannan gazawa ce da kasawa da lalaci wanda ya afkawa da yawa daga cikin musulmi, ko sakamakon son zuciya ko kuma sakamakon jahilci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana mai ban hadari, mai tsoratarwa. Manzo Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk mutumin da yake kamanceceniya da waɗansu mutane, to ya sani a ranar lahira tare da su zai tashi. Kana tarayya da su a farin cikin su, wallahi a ranar lahira da su zaka tashi. Kana tarayya da su a bakin cikin su, wallahi ka sani a ranar lahira tare za ku tashi. Ba kai ba su, to Allah zai raba ku har a lahira. Amma idan kana tarayya da su a cikin dukkan wani abin da ya shafe su a wannan rayuwa ta duniya, to ka sani a ranar lahira Allah subhanahu wataala zai tashe ka ya haɗa ka kai da su. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum yana tare da dukkan waɗanda yake so, yake nuna musu farin ciki, yake nuna musu tausayi, yake nuna ƙawance da su da kuma nuna a tafi tare a rayuwar duniya, to haka zai kasance tare da su a ranar gobe alkiyama. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana mu bikin Happy New Year, ya hana mu kuma taya dukkanin wani wanda ba musulmi ba murna a ranar bikin addininsa, wanda kamar yadda na gaya mana ire-iren waɗannan bukukuwa za ku tarar asalinsu wata ibada ce ko wani addini ne na maguzanci ya samar da su. Yanzu idan ka ɗauki dukkanin waɗannan watanni na wannan shekara guda 12 ta nasara, za ka gansu duk asalinsu sunayen gumaka ne. Duk asalinsu a tarihi sunayen gumaka ne, da haka su suna yi ne a matsayin addini. Yau ranar January, 1st January ta kama. 1st January, shi January ɗin suna wani babban gunki ne da suke bauta masa. Yanzu kana murna kenan da cewa Allah yana da kishiya, akwai wani Allahn da ba Allah ba. A ilahun ma Allah, wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn inna ma huwa ilahun wahid. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Duk waɗannan mutanen da Allah ya yi musu tofin alatsi ne, ya ce kafirai ne, a nisance su, amma yau gashi akan aƙidar su ta kafircin kai kuma kana taya su murna. Haka nan idan ranar Kirsimeti ne, ana ranar wai da aka yi wa Allah haihuwa. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. A ranar da su suke murnar, a ranar sama ba dan Allah yana rarrashin ta ba, ita faɗuwa take cewa za ta yi, ta zo ta rugurguza kowa, ta kashe kowa.
Dan taya Allah baƙin ciki da kishin an jingina masa ɗa. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. To amma da yawa daga cikin mu ban san irin wannan hadarin ba. Zai iya yiwa kana cikin bikin Kirsimeti kuma mala'ikan mutuwa ya zo. Ba ruwansa da kana Kirsimeti ko kana Nuya, kuma abin da ka mutu a kai a kansa za a tashe ka. Yanzu wasu da yawa a yau za su mutu wallahi. Kuma musulmai abin takaici kuma suna murnar wannan rana, wal iyazu billah. Malamai suka ce yamutu mar'u ala ma asha alaihi wa yub'athu mar'u ala ma mata alaihi. Tsarin Allah shine duk abin da ka rayu akai a kansa yake kashe ka, kuma duk abin da ya kashe ka da shi a kansa zai tashe ka. Yasa a ranar lahira zaka ga abin mamaki, zaka ga wani ya tashi da wata kama mummuna saboda a kanta ya mutu. Zaka ga wani ya tashi a kama kyakkyawa saboda a kanta ya mutu. Wani zai tashi yana kwankwaɗar barasa da kwalbar giya a hannunsa saboda yana shan giya ya mutu. Wani zai tashi a ranar lahira da wuka a hannunsa yana sokawa cikinsa, manzo Allah ya ce saboda shi ya kashe kansa. Wani zai tashi da igiya a rataye a wuyansa saboda rataye kansa ya mutu. Wani kuma zai tashi yana labbaik Allahumma labbaik saboda yana dawafi ya mutu. To da haka ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu saita wa kanmu halin da mutuwa za ta zo ta riske mu gwargwadon kaddarawar Ubangijinmu, gwargwadon aikinmu. Shi yasa Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoronsa da za ku iya, kar ku yadda mutuwa ta zo muku sai kuna musulmai. Mana ko da yaushe ku zama cikin shiri da kintsi, domin ita mutuwar in za ta zo ba notice za ta baka ba, kuma a kowane hali kake ciki in lokacin ta ya za ta zo. Likulli ajalin kitab, likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Malaman musulunci sun yi maganganu da dama dan jan hankalin mutane da nuna musu haɗarin irin wannan yanayi da al'ummar musulmi za ta samu kanta. A wasu wajaje za a samu cakuɗeɗeniya da haɗaka da maƙotaka tsakanin musulmi da waɗanda ba su ba. To a hir kada wannan cakuɗeɗeniya da haɗaka da maƙotaka ta sa kai sautariyar da addininka. Yi wa wani kara da gudun kada ya ji haushi, ka fusata Allah, ka bawa Allah haushi don kuma bawan Allah ya so ka yi farin ciki. Wannan ko shakka babu jahilci ne. A ka'ida ta addini shine an ce mu zauna da kowa lafiya, mu gaya kowa kyakkyawan magana, amma mu tsaya akan ka'ida ta addininmu. Kamar yadda kar mu yadda su ja mu, yadda su ma suka ja suka toge, kar mu ba su yadda mu ja su ba. Ubangiji ya ce fa in kadzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. In suka cije ma suka ce ba za su bi ka ba, to ka ce to kowa yayi nasa. Cina ka in cinawa ba ruwa bace. Kowa ya iya allansa ya wanke. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum. Sayyidina Umar lokacin da zai je ya karɓi mukullin masallacin Qudus daga hannun Kiristoci, bayan ya zama halifa, Kiristoci sun yadda musulunci ya mamaye su, ya fi ƙarfinsu. Da kansu suka yi alkawari cewa Sayyidina Umar ya zo za su ɗauki mukullin masallacin Qudus su bashi. Umar ya shigo ƙasar Falastinu cikin kafital na Sham, ga manya-manyan musulmai sahabbai sun rako shi, ga kuma manya-manyan shugabannin kiristocin duniya. Bayan Umar ya karɓi mukulli ya juya zai tafi, sai shugaban kiristoci ya ce masa, ranka ya daɗe shugaban musulmai, ina ma dai ka zo cocinmu mun tanadar maka abinci don mu karrama ka. Sai ce a ai mu ba ma shiga coci, mu ba ma shiga coci, saboda a coci akwai abubuwan da sun ci karo da addininmu, mu haɗu da ku dai a waje, amma ba za mu shiga cikin coci ba. To kaga wannan shine sanin asali. Duk lokacin da ka tsaya akan asalinka, to maƙiyinka zai san kai ka san ciwon kanka. Amma lokacin da kake neman ka burge shi, kake neman ya soka, kuma ba zai soka ba, kuma ya nemi ka kallon banza ba gidaje shashasha wanda bai san ina ya fito ba, bai san ina zai dosa ba. Da haka ya ƴan uwa, mu san kimar mu, mu san darajar mu. Wannan addinin da shi muka gagaru kowa a duniya. In babu wannan addinin babu abin da muka isa mu fito mu faɗa. Sayyidina Umar haka yake tutiya yake faɗa, ya ce kunna qauman adilla fa azzana Allah bil Islam fa mahma ibtaghaina al izzata bi ghairihi azallana Allah. Duk musulmi a duk inda yake ya sani ba technology sa ba ne ya bashi ɗaukaka, ba wani ƙarfin tattalin arzikinka ba ne ya baka ɗaukaka, ba ƙarfin soja da kake da shi ba ne ya baka ɗaukaka. A yau dukkanin daulolin musulunci ba wacce ta yi fice da waɗannan abubuwan da na faɗa. Duk an fi mu. Duk makamin duniya yau in an ƙera shi, target ɗin shine a kashe musulmai.
Duk kuɗin da daulolin duniya na arna suka tara, target ɗin shine su gama da musulmi. Amma me yasa musulmi ya zame musu kadangaren bakin tulu, ya gagare su? Wallahi wannan addini ne. Shi kaɗai muka riƙa, shi kaɗai yake hana su bacci. Amma kuma ba ma ganewa, kullum sai sariyar da shi muke, sai wulakantar da shi muke yi. Addinin nan ba inda aka hana mu mai kayan mu, sai dai lalacin mu yasa da yawan mu ba mu san shi ba, ballantana kuma mu aiwatar da shi. Da haka ɗaya daga cikin malamai yake cewa a wannan hadisi da muka karanta na Anas akwai dalili kan cewa bikin ranar farko ta shekarar Turawa ko ta shekarar Nasara wannan haramun ne, addinin Musulunci bai yarda da shi ba. Yace fihi dalilun ala anna ta'zim an-nayruzi wal maharajani wa ghayrihima min a'yad al-kuffari manhiyun anhu. Abu Hafs al-Hanafi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Imam Abu Hanifa, ya ce man ahada fin nayruzi baydatan ila mushrikin, duk wanda ya kyautar daidai da kwai, ballantana a kai ga kek, ballantana kila wata galleliyar mota, wanda za ku ga da yawan musulmi za su ta wannan kyautar zuwa ga ƙawayensu, abokansu daga cikin nasara. To duk wanda ya yi wannan dan murnar wannan rana ya yi kyauta ko daidai da ta ƙwaice ko mafi ƙanƙantar abu ta fuskar kima da daraja, mu ce daidai da ƙuli-ƙuli ka ɗauka ka bayar dan ka girmama wannan rana, faƙar kafara billahi, ka kafircewa Allah, wa ahbata a'malahu, kuma ka ɓata aikinka da kanka. Alqadi Abul Mahasin ya ce man ishtara fihi shay'an, duk wanda ya sai wani abu a yau ko a ranar Kirsimeti da ta gabata, lam yakun yashtarihi fi ghairihi, wannan abun baka saba siyan sa ba a wasu ranakun, sai dan wannan ranar kawai ka siya. Aw ahada fihi hadiyya ila ghairihi, ko kai kyauta ga wani, kyautar da da baka yi masa ba sai wannan rana kuma dan ita. Sai ce fa in arada bi zalika ta'zim al-yawmi, in nufin ka shine girmama ranar da taya su murnar girmanta da kewayewarta, kama yu'azzimuhu al-kafara, kamar yadda su kafirai suke yi, faqad kafara, mutum ya bar musulunci. Wa in arada bishira, in ku abin da kake nufi da siyan at-tan'um, domin kun san su waɗanda ba musulmi ba irin waɗannan ranakun sukan yi bonanza, su sauƙaƙa kayansu don ƴan uwansu su ji daɗi, saɓanin abin da mu namu ƴan uwansu da dama suke yi. To in kai ma wannan bonanzar ka je siya, ba girmama ranar ba, kawai ranar banza ta faɗi kai ma ka je ka siya, dan in ka bari gobe ta yi farashi zai koma yadda yake, to a nan baka da matsala. Amma inda nufin girmama ranar ka je ka siya, to ko shakka babu ka sani abin da ka aikata babban laifi kai. To ko shi wannan ɗin ma dan ka ci bonanza ɗin, malamai suka ce to a ba a hankali. To haka nan mutumin da ya ɗauki kyauta ya ba wasu, da yawa zaka ji mutane suna tambaya, malam mu ma ranar sallah suna kawo mana kyauta, ranar sallah mu ba su abinci, su ma ranar Kirsimeti su kawo mana, to yaya kenan? To malamai suka ce a irin wannan rana musulunci ya yarda da karamci, ya yarda da in an maka kayi, fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, tuwon girma miyar sanama. In an ma mummuna an yadda karama da mummuna daidai ita, in an maka kyakkyawa an yadda kai ma kamar yadda kyakkyawa sama da ita. To a irin wannan rana lalle ka binciki imaninka da aƙidarka. Ka yi wannan ne kai ba don girmama ranar ba, ka yi wannan ne don wannan alherin da wannan mutumin ya yi maka kai ma karama masa. Manzo Allah yana rama wa hatta arna kyauta in sun masa. Shi yasa malamai suka ce me hikimar da yasa annabi ya ba da rigarsa a bawa Abdullahi dan Ubayyu dan Salul, shugaban munafikan duk duniya, wanda tun a duniya Allah ya ce dan wuta ne. Allah ya ce da annabi duk girman annabi, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum. Ko sau 70 annabi ya masa istighfari, Allah ya ce ba zan karɓa ba. Kuma ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Amma duk da haka da ya mutu manzo Allah ya ba da rigarsa mai daraja, ya ce aje a yi masa likafani. Malamai suka ce saboda ya taɓa yi wa Abbasu baffan annabi kyautar riga, shi yasa annabi ya biya shi. Da haka in rigar tabbas akwai daraja, akwai albarka a tare da ita, amma shi ba zai samu ba, domin shi tsin masa aka mayar masa. Da haka rigar manzo Allah shi ba zai ci albarkacin ta ba. To da haka musulunci ya yarda da yaba kyauta tukuici, ya yarda da girmama duk wanda ya girmama ka, ya yarda da duk wanda ya ma alheri ka biya shi. To amma kar ka yi hakan da niyyar taya shi murna, da niyyar wancan alherin da ya maka kake biyan sa, kuma da niyyar kai musulmi kana da hankali da tunani da hangen nesa. In ka ne masa haka zaka rinka jansa a jika, zaka rinka tallata masa addini, abin da da yawa daga cikin musulmanmu ba su fahimta ba. Sai mutum ya daɗe a ma'aikata da wanda ba musulmi ba, kullum a hira a yi raha, amma daidai da rana ɗaya baka taɓa ce masa musulunta ba, baka taɓa gaya masa kyakkyawar ɗabi'ar musulunci ba. Manzo Allah unguwar Yahudawa ya je ya tarar da yaro ba Yahude ne mai yi masa aiki, kwana ɗaya biyu bai zo gida ba, aiki irin na kaskanci, shara ko makamancin haka. Manzo Allah ya tashi da kafarsa ya ja sahabbai suka tafi unguwar Yahudawa duba wannan yaro.
Yaron gashi a kwance bai da lafiya. Manzo Allah ya je duba shi, Yahudawa duk sun zo sun kewaye suna kallon abin mamaki. Shugaban kolin koli na musulmi ya zo duba wani yaro kaskantacce ba dan kowa ba. Shi kuma manzo Allah yana da hikima. Wani tarko ya ɗana. Kyautata wa mutum yakan sa ya biyo ka, yakan sa ka jawo hankalinsa. Da haka manzo Allah yana zaunawa bayan ya gama gaida yaron, ya duba shi sai ya ce musulunta. Daman saƙon kenan. Yaron ya ji kalmar ta masa girma, amma kuma ya kalli alherin da aka yi masa, domin in baki ya ci dole ido ya ji kunya. Yaro ya kalli iyayensa, su ma iyayen suka ga to me za su yi wa annabi su kyautata masa bisa ga wannan karamci da ya musu. Kawai sai uban yaron ya ce musulunta, shikenan an ci riba. Kai ma ka ba shi kyauta ranar Kirsimeti, to bayan Kirsimeti da kwana 2 ce masa musulunta mana. Ai addinin mu kaji yadda yake, kaji yadda yake da sauƙi. Nawa ne kiristocin da sanadiyar mutuwar da aka yi musu suka shiga musulunci? Saboda cikin addinin su babu komai sai wahala, sai alaƙaƙai. Idan wanda ba musulmi ba kaga an masa mutuwa yana kuka, ba fa kukan mutuwar ba ne, kukan wahalar da aka jefa shi ce ta bala'i. Shi yasa ku je ku tambayi a asibitoci, duk gawar da kuka ga ta daɗe ba a zo an ɗauke ta ba, gawar kirista ne da ya mutu bai bar ko sisi ba. Dan ƴan uwansa in suka ɗauko ta to sun ɗauko alaƙaƙai. To da yawan kiristoci sun kalli sauƙin musulunci sun shiga musulunci ba tare da musulmin sun kira su ba. To ina kuma ga a ce mun kira su, mun kyautata musu, mun bi kyautar nan da kira, mun musu kyakkyawan mu'amala, mun bi kyakkyawan mu'amala da tallata musu addinin musulunci. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wani mutum ya zo ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na yi bakance tun ban musulunta ba, nace in dai Allah ya bani iko zan je wani gari ana kiransa da suna Bawana, zan je in sai raƙuma in yanka a can. Sai manzo Allah ya tambaye shi ya ce a garin akwai wani gunki ne daga cikin gumakan maguzawa da ake bauta? Ya ce a babu. Sai annabi ya ce a garin ana wani biki ne na addinin kafirci a wajen? Ya ce babu. Sai annabi ya ce je ka yanka kayanka. A ƙa'ida shine dukkan wani abu da ya kullu alaƙa da addinin wanda ba musulmi ba, to ba a so musulmi ya yi tarayya da su a cikinsa. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka sanar da mu gaskiya kuma ka ba mu ikon aiki da ita. Allah dukkan abin da ya fi ƙarfin mu ka fi ƙarfin sa. Allah dukkan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa na rashin daidaito, Allah ka daidaita mana su. Allah masu tayar da kayar baya bayan ka ne ba su fi ƙarfin ka ba, ya Ubangiji kai mana maganin su. Allah ka kame mana hannuwansu. Shugabanninmu ya Ubangiji ka sanya musu tausayin mu a cikin zukatansu. Ka yi riko da hannuwansu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Ka nuna mana da su daidai ka ba mu ikon aiki da daidai. Allah ka sanya mana zukatan yi musu addu'a da fata na gari cikin abin da bai saba maka ba. Allah dukkan wanda ka san ya fanɗare maka cikin shugabannin Najeriya, idan ba zai gyaru ba ya Ubangiji ka gyara mana shi. Abin da nake nufi da gyara mana shi, ya Ubangiji ka kame mana hannunsa. Ya Ubangiji ka ɗauke shi ka mai da shi can ƙauyen ƙayau, ka raba shi da cikin gari ma, dan ka hutar da mu da sharrinsa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'ana a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin.